Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wasu 'yan tambayoyi ne guda biyu.
To.
Tambaya ta farko shine, wai su waye ahli sunna? Sannan 'yan ɗariƙa su ma ahli sunna ne?
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Gaskiyar magana, idan an ce ahli sunna, ana nufin waɗanda suka yarda da halifancin halifofin nan guda huɗu, wato Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhu. Waɗanda suka yarda da halifancinsu su ne wato ahli sunna. Waɗanda suke da tuhuma akan halifancin Usmanu, Abubakar, Umar, Usmanu, waɗannan su ne ake kira ba ahli sunna ba. Ma'ana, duniyar musulmi ta kasu kashi biyu: akwai ahli sunna, akwai shi'a. Kenan sai mu je ga tambayar ka ta biyu: shin 'yan ɗariƙu ahli sunna ne? To, nan za mu ba da ansa ne ba da abin da nake yi ba, ba da abin da nake so ba, ba da abin da kake yi ba, ba da abin da kake so ba, ba da abin da nake ciki ko muke ciki ko muke so ko kuke so ko kuke ciki ba. A'a, da abin da ilimi ya tabbatar. Ilimi, masana ilimi abin da suka ce shine ahlus sunna sun kasu kashi biyu: akwai ahlus sunna mutasawwifa, akwai ghairu mutasawwifa. Akwai ahlus sunna waɗanda suke sufanci, wayannan su ne 'yan ɗariƙa. Akwai ahlus sunna waɗanda ba sa sufanci, waɗannan su ne waɗanda a yanzu muka fi sani a ƙasarmu da Wahabiyawa ko 'yan Izala ko abin da ya kama da wannan. Rigimar da take tsakanin ahlus sunna mutasawwifa da gairu mutasawwifa, wato rigima ce ta cikin gida. Shin menene sufanci da shari'a ta yadda da shi? Yaya ake yin shi? Sannan menene matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wasu abubuwa waɗanda rassa ne wa'annan abubuwa, far'iyya ne wa'annan abubuwa, galibin su furu'a ce? Abinda nake shawartan ɗaliban ilimi matasa su yi shine su yi ƙoƙari su nemi ilimi kuma daga maɓuɓɓugar shi, ba daga abin da ba sa so ba. Misali, yanzu idan ka dubi manya-manyan malaman ahlus sunna magabata, babu wanda ya taɓa cewa 'yan ɗariƙa ba musulmai ba ne. A'a, abin da suke cewa shine wato suna tuhuman 'yan ɗariƙa da kasancewarsu sun yi shishigi. Shi yasa sai ka ji ana ce musu ahlul ahwa'i wal bida'i. Abin da suke faɗa kenan, amma ba sa ce musu kafirai kai tsaye. Abin da nake so mutane su yi a nan shine su yi ƙoƙari su yi karatu. Wannan shine kawai mafita. Duk abin da ba wannan ba, ba zai kai mu ga mafita ba. Sannan mu yi insafi, mu koma mu ba da fatawa akan tsarin da magabata suke kai. Tsarin da magabatanmu suke kai yana nuna cewa wato wanda yake yin wani ba daidai ba, a bi shi a hankali wajen ganar da shi. Allah ya sa mu gane.
Malam, akwai tambaya daga ta zo yanzu, wai shine wai asalin shigowar Malikiya a Najeriya.
A Malikiya ai wato abin da ya sa ta shigo Najeriya shine asalin musulunci Da ake yi a Najeriya ya shigo ne ta hanyar Maghrib wajejen su Morocco ɗin nan. Su kuma musulunci ya shiga musu ne ta Andalus, wato Spain. Saboda haka sai ya zama cewa karantarwar Malikiya wacce ta yi katutu a Spain ta hanyar karantarwar su Yahaya ibn Yahaya Laifi, su Ubaidullahi Laifi, su Abdurrahman ibn Qasim, sai ya zama cewa sun karantar da mutane Malikiya. Saboda haka da musulunci ya tashi ya ƙetaro Afirka, ya shigo ta wajejen su Maroko ta hanyar Andalus, sai ya zama cewa wannan wajen sun ɗauki musulunci, wato sun ɗauki mazhabin Malikiya ya zama shine mazhabinsu. Sannan kuma nan da ya shigo mana mu ma sai ya zama haka. Lokacin da Turawan mulki ya dawo, Lokacin da Turawan mulkin mallaka suka shigo ƙasar nan, sai suka samu littattafan da ke hannun malaman kakanninmu kenan, malaman musulunci a zaururruka, galibi littattafan Malikiya ne.
Ga ya dawo.
Duk da cewa akwai kamar su Bukhari, wanda su Shehu Usmanu kaga sun karantar da Bukhari da sauransu, amma mafi yawan littattafan.